الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. الشهيد اهدري لنا فيما العبد لله وما godiya ta musamman cikin hadarin sayyidul wujudi wa manba'u shuhudi hadaratu zatil aliyya ainihin rahmatin rabbaniya sayyidul Allah ya sanya mana albarka. Sanin manzo Allah shine abin da yafi komi. Musulunci shine manzo Allah. Addinin manzo Allah shi ake kira addini. Wannan abun shirme, amma addini Allah zamo addini sai ta wajen manzo Allah. Baya yiwuwa kuma a ci ga wani daga cikin halitta kowane ne shi ya zamo Annabi Muhammadu ba hannunsa a kansa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatan liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Laqad kana lakum, na yi hand over, ji Allah. Manzo Allah kana lakum fi rasulillahi iswatu, to baya yiwa. Kenan abin da ake nufi ana gargaɗin al'umma gaba ɗaya ko halitta ko kaunu. Komai wajen Annabi Muhammadu ba, to ya shiga cikin garari, ba karɓi aikinsa ba. Shi yasa Allah ya ce wanda ya kasance in Allah kake nufi, komi naka za ka ajiye wajen annabi ne. Annabi Muhammadu shi kuma ya ja ka zuwa ga Rabbul Izza. Komin komi, domin shi rahama ne, babu wata halitta. Yana ci yana sha, ko menene yana ci yana sha, wannan rahama alamina.
Abin da ake nufi da alam, duk abin da ba Allah ba. Amma kowane abu manzo Allah ne annabin abu ko me. Sannan Allah Maɗaukakin sarki rikirkici, wato mu'amala ta halitta. Kuma hannun Annabi Muhammad ya koma ta hannun Annabi Muhammad, saboda idan Allah sa suka yi hukunci, to ma kana shirya masa sai abin da Allah ya shirya ma a ƙarƙashin Annabi Muhammad. Girman Annabi Muhammadu ne. Girman Annabi Muhammadu yadda za ka duba ko ta ko'ina za ka bi, to ya zamo ka bi abin da za ka ba abin da za ka amfana da shi duniyanka da lahirarka sai ta tafi a lalace. Allah ya kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi Allah ya masa kyauta, kyautar kuma ta nuna wa gabaki ɗaya. Allah ya ce walau annahum izalamu anfusahum ja'uka walau an annal jinna wal insa aw saqalaini da a ce dukansu sun zamo mashaya misali, ko a ce duka sun zamo 'yan caca, ko a ce duka sun zamo fasikai gabaki ɗaya, amma in sai suka zo wajen manzo Allah fastaghfirullah, sai suka nemi gafara a wajen ka ya Rasulullah. Kaga ana nasabta aikin ne da gaban manzo Allah. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, da halitta gabaki ɗaya sun zalunci kansu suka manzo Allah kenan ya nema mana gafara a wajen Ubangiji. Kenan akwai wanda zai kai kansa wajen Allah ne ko kuma wajen Annabi Muhammad zai kai? Wajen Annabi Muhammad. Saboda haka ashe komi ana dangana shi ne da Annabi Muhammadu kafin duk abin da za a yi, sai kuma a shiga wani abu daban. Allah Maɗaukaki ya sake ba da wannan akan janibi na sayyidul wujudi.
Maza ko me in ka yi wa annabi to kai baka biya ba. Alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim manna Allahu alal mu'minina. Na muku kyauta domin na tasa muku da annabi kamar yadda ya zaɓa wa Annabi Musa al'umma irin tasa. Ya ce wata rana sai na Umar bin Khattabi ya zo suna Madina, ɗan uwansa da aka haɗa suka zamo abokanai wajen kasuwanci da zaman gida, wato da makwabta, ma'ana ta da mazalaye tsakanin manzala sallallahu alaihi wasallama, tsakanin taura da ya fito da taura sai bawa sai daga ciki sai zo da shi gaban manzala. Ya Umara, annaba ni ne hazinku wa antum hazzi. Sallama ya ce wallahi ya Umara, Umar ka sani wannan fa akan karatun attaura ne da annabi da Sayyidina Umar. Law ada Musa abin da ya rage masa wallahi sai dai ya bi ni. Da Annabi Musa zai dawo shi Musa, da Musa zai dawo ma wasa'ahu illa tibai, wallahi sai ya zamo mabiyina. Saboda haka ana hazzukum min al'um rabonku. Abin da ake so a gane mazala shine annaba duka baki ɗaya annabi Muhammadu suke bi domin su gane haka to zai gane cewa eh manzon Allah nan lamma ataitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma baki ɗaya Allah ya gaya musu. Ko a ce manzo Allah ya zo musu suna.
A zamanin Annabi Musa ne, Annabi Musa zai zama mabiyin Annabi Muhammadu. In kuma a zamanin Annabi Allah da manzon Allah, dukkan wanda ya zamo Rasulu Rasulullah, ɗan aikin manzon Allah. To kenan ashe waƙi abin da yake gudana yadda zai ganar da kai Allah da manzon Allah. Kowa mabiyin Annabi Muhammadu ne, Annabi Muhammadu zai bi ya zauna lafiya. Amma bin Annabi Muhammadu shine asalin asali. Mutane su gane babu wani abin da ake talle sai Annabi Muhammadu. A yi tallan Annabi Muhammadu a gane manzo Allah, a yi tallan manzo Allah a gane yadda annabi yake, a san kuma irin matsayin annabi a wajen Allah. Kar mutum ya zamo ya shashance, ya shiga cikin matsiyatan bayi, masu 'yan salula suwaye duk gayyan tsiya arna idi. Duk wayannan wanda kake jin yake cewa annabi ba shi da amfani, to wallahi bai san annabin ba ne, bai san annabin ba ne. Saboda haka kar mutane su dinga bin abin da suke bi, su ɗauke su kamar matsayin magana ce ta gaskiya. Wanda za ka gane rayuwarka Annabi Muhammadu ne, kuma da rayuwarka ta Annabi Muhammad, don haka Allah ya tsaye da kai a cikin rayuwar. Amfanuwar rayuwanka Annabi Muhammadu ne. Idan ka koma ga Allah, Annabi Muhammadu ne. In da ta tashin kiyama, Annabi Muhammadu ne. Ka kwantawanka, zamanka, tashinka, tafiyarka, gudunka, baccinka, ko menene, rahamar Ubangiji ne take sarrafa ka. In ba haka ba, sai a barka da kishin ruwa ya ishe ka, ya ishe ka bala'i. Amma in ka sha ruwa, ai rahama ce ta Ubangiji. Duk wannan rahama ne. Yunwanka in ka ƙoshi rahama ne. To wannan rahama ta zo maka ga baki ɗaya Annabi Muhammadu ne. A ce ba ka neman taimakon annabi bayan ka sha giyan wake, ya kamata a ce mutum yana lausasa bakinsa, domin harshe allis in baka yanke shi ba, to shi ya yanke ka. Ko cikin kauno ga baki ɗaya, abin da ake nema, ka taɓa ganin Allah ya ware tsakanin Allah lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Haka dokan da yake kenan. Masallaci na Allah ne. Da Allah a masallacin. Amma in ka zo shiga masallacin, ƙa'idan adadin shiga masallacin masu Ne. In baka yi haka ba, baka san adabin shiga masallaci ba. Sannan ka shiga masallacin limamin, to waye limami? Liman Allah ne? Tunda ba Allah ba ne, kaga ka kira sunan wani, saboda haka za ka fita daga musulunci. To amma limamin abin da ake nufi manzo Allah ne, saboda haka ya zamo baka fita daga musuluncin ba. Na wacce salat na liman din wannan Allah ya ce wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, komi na tattare shi wanda na turo muku shine Annabi Muhammadu. Ashe kana cewa kai ne bin liman da Allah wanda ashhadu an la ilaha illallah an shiga musulunci baya yiwa, sai an ce wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Ashe annabin ake son a sani. In da ka yi ashhadu an la ilaha illallah so miliyan, kai ba musulmi ba ne. Amma an ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ka zamo musulmi. Ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullahi kawai, ka zamo musulmi. Ashe kasancewanka faɗan ashhadu anna Muhammadan rasulullahi ka zamo musulmi. Ka ce ashhadu ka taɓa jin Allah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ai shiru, sai an ce wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. A ko ina, a ko ina, ko baka ce wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah ba, ka san dai abun baya linkin ya dace da abin da ake nufi, sai ka hada a wajen huɗu ba na juma'a, a wajen huɗu ba na idi, a wajen huɗu ba na aure, a wajen dukka sai an hada. Wannan shi ke baka abin da ake nufi. Sannan Allah ya ce a bakin manzo Allah, manzo Allah ya ce buniyal Islami ala hamsin, sai ce shahadati Allah ilaha illallah. An gina musulunci akan abu biyar: shahadati Allah ilaha illallah, shaidawa ba abin bautawa da gaske Rasulullah. To kaga ashe Allahu Allah shi ya halicci Annabi Muhammadu, amma da ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ce wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sai ce maka ɗaya kenan, ko ya ce biyu. Amma in hankali ne za ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sai ka ce iqamis salati, sai a ce ita'i zakati, sai a ce saumin ramadana, sai a ce hajjul baiti liman istata'a ilai sabila. Ya zamo nawa kenan? Ka gane Allah ba a raba shi da manzon Allah. Sannan jahilci na masu jahilci, waɗansu ke cewa wai Allah ya ce annahu fa'alun lima yuridu, gaskiya ne. Sai suka ce wai baya amfanarwa don wani. Abin da suke nufi da wani, Annabi Muhammadu ne. Ka san wayannan dabbobi ne kawai suka tafi a daji. Amma abin da manzo Allah yake cewa Inna Allah tajawaza li, inna Allah tajawaza li, Allah ya tsallake muku saboda ni, saboda ni Allah ya tsallake muku alhadaya wan nisyana wa mastukrihu alai, da abin da aka tilasta ka akai Allah ya ɗauke maka saboda ni. Saboda wa Allah yi? Ashe Allah yana idan wani shine annabi Muhammadu. Eh, to irin wayannan abubuwan suna da yawa. Idan haka mutum ya bi ya ce zai shiga duniya ya yi kamu, ya ce zai kama hannun yan izala da su zai sadu da Allah, in mutum bai tsaya ya bi abin da ake nufi ba, to ya faɗi. Ya kamata mutum ya kiyaye, ya dinga ya bi hanyar sufayen nan, akwai zaman lafiya, akwai zaman lafiya na sanin girman manzala. Amma mutum za ka ga ya kwaɓo magana kaf ya faɗa wa mazala kansa tsaye ko zazzaɓi ba yi. Mu a wajen mun ka faɗa, ka faɗi kalma mummuna wasu. Saboda wannan ya kamata a kiyaye zamanmu, muna yin irin wannan zama ne don mu mu insha Allah sai ya rabauta, ba zai zamo minan nadimina ba, ba zai zamo minan gafilina ba. Ya kasa gane haka, manzo Allah ya ce rayuwarka gabaki ɗaya ati hayrul lakum, bayan na koma ga Allah alhairi ne gare ku. Kaman an tambaye manzo Allah. Sai ce turadu alayya amalakum, duk aikin ku ana nuna mu, duk aikin da kuka yi, duk aikin da kowa ya yi a kowace rana, sai manzo nuna mun aikin ku. In wajadtul hayra hamidullah, in na ga kun yi aikin alheri in gode wa Allah. Da amfani ne yake nema wa al'umma gafara? Kuma kama annabi Muhammadu nan ko ka yarda ko ba barin iya na nan garin ne ko na duniya gaba ɗaya, saboda ka gane siffa na Ubangiji. Allah ne ya kasa game duniya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sunan shi Nabiyur Rahmati. Ne shedan shi kadai ya game duniya, ko ina yana tsikarin mutane, ko ina ya shiga. Sunansa Hadi. Wane ne wanda wannan sura ta fita daga barin damuwa? Ana gama rufe ka kafin a watse, mazala ya faɗa.
Me ka sani game da wannan mutum? In ka ce ashhadu arusi, ka yi bacci irin baccin namijin da ya samu matar Annabi Muhammad, shikenan. In kuma ka kasa, shine za a ce ma qiblatuka. Ka gane annabin tun daga nan, kamar yadda Allah ya yi muka gane annabin tun daga duniya. Mun san shi. Saboda haka za mu yi godiya wa Allah cikin wannan ɗawainiya da Allah ya mana. Kowa ba ma ganin bayi da amfani, duk babu. Yi niyan kaiwa wannan lokacin ba, amma Allah ya ja ni zuwa. Amintar da mu, Allah ya suturtar da mu, Allah ya ba mu, Allah ya ba mu, ya ba mu min faidihi wa min madadihi. Wala hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadarihi miqdar lazim. Ya ahad. Subhana rabbika.